Rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan ilimin tattalin arziki a musulunci. Sanin ilimin tattalin arziki a cikin addinin musulunci yana taimakawa wajen ya zama cewa mutum ya san yadda zai bauta wa Allah yadda ya kamata, mutum ya san yadda zai yi ta'amuli yadda ya kamata da mutane, mutum ya san yadda zai guji cin haram a cikin rayuwarsa ta cinikayya. A yau muna da wata ƙa'ida mai mahimmanci wacce take cewa almuslimuna ala shurutihim. Abin da wannan ƙa'ida take nufi shine duk lokacin da mai saye da mai siyarwa suka yi ittifaƙi akan wani sharaɗi na ciniki, to ya wajaba su zama akan wannan sharaɗin. Mana bai halatta su warware shi ba sai idan su duka guda biyu sun yadda a warware. Kada ɗaya daga cikinsu ya warware wannan sharaɗin ba tare da sanin ɗayan ba. Wannan ƙa'idar tana da dalilai masu ɗumbin yawa waɗanda suke tabbatar da ita. Daga cikin dalilan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke faɗa, shine akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan ahalla haraman aw harrama halalan. Ma'ana sulhu ja'izi ne, sulhu ya halatta tsakanin musulmai in ba sulhun da ya halatta haram ko kuma ya haramta halal ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa musulmai suna kan sharuɗansu, musulmai suna kan sharuɗansu. Daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu aufu bil uqud. Ma'ana ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku dinga cika alƙawararruka. Ma'ana duk lokacin da kuka yi alƙawari, to ku yi ƙoƙari wajen cika waɗannan alƙawararruka. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ma'ana ku dinga cika alƙawari, tabbas shi alƙawari abin tambaya ne. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyin da suka gabata ya yi umarni da cika alkawari. Yana daga cikin nau'uka na cika alkawari shine mutum ya zama cewa idan ya sa sharaɗi shi da wani, ya zama su tabbata akan wannan sharaɗin. Yana daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar ta cewa musulmai suna kan sharaɗansu, mana duk lokacin da musulmi da musulmi suka yi ciniki akan wani sharaɗi, to ya waje ba su tabbata akan haka in ba a samu wani dalili ba. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai dai fa idan ya kasance kasuwanci ne wanda kuka yi shi bisa yarjejeniya. Saboda haka yanzu misali idan kuka yi sharaɗi da mutum cewa idan ka sayi kaya a gurinsa za ka ɗauki kayan ka je ka kai masa har gida, to ya waje ba ku tsaya akan wannan. Ma'ana yanzu misali ka siyarwa da wani kaya, sai ya zama cewa ku yi sharaɗi cewa kai ne za ka kai masa wannan kayan, bai kamata ka ce ka fasa bayan an riga an gama ciniki an gama komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi innamal bai'u an taradin, ma'ana ciniki yana kasancewa ne akan yarjejeniya. Don haka waɗannan ayoyi da hadisai suna nuna mana mahimmancin sharaɗi a cikin cinikayya, cewa idan aka yi ciniki akan sharaɗi, to lallai in dai bai saba wa shari'a ba, ya kamata a yi ƙoƙari wajen cika wannan cinikin. Wannan ƙa'idar tana da misalai da yawa. Tana da misalai a babin cinikayya, tana da misalai a babin da yake ba na cinikayya ba. Idan muka fara da babin da yake ba na cinikayya ba, kamar yadda malamai suke faɗa shine, yanzu misali idan mace za ta auri miji, ta sa masa sharaɗi cewa da sharaɗin cewa za mu yi aure a bisa kaza, za mu yi aure da sharaɗin cewa ba za ka fitar da ni daga garinmu ba, za mu yi aure da niyyar cewa zan zauna a gida kaza. In dai sun yi wannan sharaɗin kuma sun yi ittifaƙi a kai, to bai halatta a gare shi ya canza wannan sharaɗin ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar a fahimtar wasu, kamar yanzu misali lokacin kaɗa ƙuri'a, mutum ya baka 1,000 ya ce da sharaɗin za ka kaɗa mun ƙuri'a.
In dai ka anshi wannan kuɗin, bai kamata ka ƙi kaɗa masa ba, saboda idan ka ƙi kaɗa masa zai zama cewa ka saɓa wa sharaɗi, kuma zai zama cewa baka yi abin da ya dace ba. Akwai misalai da yawa a wasu babukan waɗanda suke ba na cinikayya ba. Yana daga cikin misalin irin abin da yake da alaƙa da wannan ƙa'idar, kamar yanzu misali mutum ya baka gida ya ce wannan gidan na baka shine da sharaɗin cewa kai ne za ka zauna. Kaga daga baya idan ya zama cewa kaga ba za ka ci gaba da zama a wannan gidan ba, ya kamata ka mayar masa da gidan shi. Idan muka dawo babin cinikayya, to wannan mas'alar tana da misalai da yawa. Daga cikin misalanta akwai misalin da muka faɗa ɗazu, shine yanzu misali ka sai kaya a wajen mutum da niyyar cewa za ka bashi ya ɗauki waɗannan kayan ya kai gida. Mana kun yi sharaɗi da shi cewa wannan kayan da na siya a wajenka zan ban maka ka kai mun kayan nan gida. To bai kamata daga baya ya zo ya ce ya fasa wannan sharaɗin da kuka yi da shi ba. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine idan mutum ya baka hayar gida, kuka yi sharaɗi da shi cewa idan ka tashi mayan masa da wannan gidan za ka koma masa da shi ne yadda yake, ba tare da ka ban mai wani abu da ya ɓalle ba, ko kuma wani abu da ya karye, ko kuma wani abu da ya lallace. Ma'ana za ka koma masa da gidan nan kamar yadda ka ansa. To malamai suna cewa ya waje ba a shika wannan sharaɗin saboda almuslimuna ala shurutihim. Akwai misali babba wanda yake da alaƙa da wannan ƙa'ida wacce take mai mahimmanci mai kuma albarka. Misalin shine akwai abin da ake ce masa arbun. Abin da ake kira arbun shine idan za ka sayi kaya a wajen mutum, ka ba shi kuɗi akan cewa waɗannan kayan da zan siya a wajenka ga adibas, in na kawo maka ragowar to shi kenan zan anshi kaya, in ban kawo maka ba to ya zama naka. Wannan shi ake kira arbun, shi ake kira arbun. Shin wannan arbun ɗin ya halatta ko kuma bai halatta ba? Ma'ana ka ba wa mutum kuɗi ka ce waɗannan kuɗin da na baka sharaɗi ne, in na kawo maka cikon kuɗinka to zan anshi kaya, idan ban kawo maka cikon kuɗi ba to shi kenan ka riƙe kuɗin. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Malamai sun yi saɓani akan wannan mas'alar zuwa maganganu muhimmai guda biyu. Ƙauli na farko shine halaccin wannan nau'i na ciniki, ma'ana ka ba wa mutum kuɗi a matsayin adibas da niyyar cewa in ka dawo masa da ragowar kuɗinsa, ma'ana ka kawo mai cikon kuɗin kayansa, to ya baka kaya. In baka kawo masa ba to shi kenan sai ya zama cewa kuɗin sun zama nashi. Wannan Imamu Ahmad da Umar da Ibn Umar da Mujahid da Ibn Sirin da Zaid bin Aslam dukkansu sun tafi akan wannan mazhabar, kuma wannan shine abin da Majma'ul Fiqh Islami suka tafi a kai a zaman da suka yi 1 ga watan 7 shekara ta 1414. Waɗanda suka tafi akan wannan mas'alar sun kafa hujja da dalilai, ga wasu daga ciki. Daga ciki akwai hadisin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta irin wannan nau'i na ciniki. Ma'ana annan nabiya sallallahu alaihi wasallam a halal al-arbuna fil bai, ma'ana Annabi sallallahu alaihi ya halatta irin wannan nau'i na cinikayya. Duk da dai hadisin malamai sun raunana shi, amma dai wasu daga cikin malamai sun yi aiki da shi. Yana daga cikin dalilai waɗanda aka kafa hujja da su akan wannan ƙa'idar shine abin da aka rawaito daga Nafi ɗan Harith cewa Umar radiyallahu anhu ya wakilta shi ya sai masa wani gida a Makka wanda zai dinga yin sijin akan 4,000 na dirhami daga Safwan bin Umayya, akan cewa idan Umar ya yadda da wannan cinikin shikenan, in kuma daga baya Umar ya ga bai yadda da wannan cinikin ba, to ragowar kuɗin ya zama na Safwan bin Umayya. Mana yadda ƙadiyar take, kamar yadda malamai suke faɗa, shine Nafi bin al-Harith ya sai wa Umar radiyallahu anhu wani gida a Makka akan Dirhami 4,000 daga Safwan bin Umayya, akan cewa idan Umar ya ga wannan gidan ya masa, to shi kenan ciniki ya yi. Idan kuma bai ga gidan nan ya masa ba, to daga baya kuɗin sun zama na Safwan bin Umayya. Saboda haka malamai suke cewa wannan aikin da Nafi bin al-Harith ya yi ba yadda za a yi shi sai idan ya zama cewa daga umarnin Umar bin al-Khattab ne, sai idan ya zama cewa Umar bin al-Khattab shine ya umarce shi. Sannan sun kafa hujja da cewa duk wata mu'amala da ka gani ta cinikayya, to asali shine ta halatta in dai ba ya zama cewa akwai wani dalili wanda ya haramta ta ba. Duk wata mu'amala da ka gani ta cinikayya, to yana zama cewa ta halatta in dai ba an samu wani dalili ingantacce wanda ya nuna ta halatta ba. Malamai kashi na biyu su kuma sun tafi akan cewa wannan cinikin bai halatta ba. Wannan shine maganar da yawa daga cikin malaman Hanafiya da malaman Malikiya da kuma da yawa daga cikin malaman Shafi'iya. Ruwaya ce kuma daga Ahmad, kuma shine abin da Shaukani ya rinjayar. Sun kafa hujja da dalilai da dama. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su shine abin da aka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta bai'ul arbun. Shi ma dai wannan hadisin bai inganta ba, kamar yadda masana ilimin hadisi suke faɗa, saboda Albani ya raunana shi a cikin Da'if Sunan Abi Dawud. Kafin Albani kuma Imamu Ahmad shi ma ya raunana hadisin. Yana daga cikin dalilan waɗanda suka haramta wannan nau'i na cinikayya shine kasancewa akwai garari a cikin shi bai'ul arbun ɗin. Shine saboda yanzu idan misali ka ce in na ciko maka kuɗi shikenan, in ban ciko maka ba to ya zama naka. To wannan zai iya yiwuwa ya buɗe ƙofar da za a dinga cutar da mai siyan abu. Da haka sai suke ganin ya haramta, saboda addinin Musulunci ya haramta garari. Yana daga cikin dalilai waɗanda suke tabbatar da wannan ƙa'idar shine bai'ul arbun ya ƙunshi cin dukiyoyin mutane ba tare da ƙa'ida ba, ya ƙunshi cin dukiyoyin mutane ta fuskar ɓanna. Allah Maɗaukakin Sarki kuma yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, kada ku dinga cin dukiyoyinku ta hanyar ɓanna. Saboda haka duk lokacin da mutum ya zama cewa ya anshi kuɗin mutum da niyyar cewa in ya cika masa kuɗi to shikenan ciniki ya tabbata, in bai cika masa ba ciniki ya rushe, to malamai suke cewa wannan zai iya jawowa a ci dukiyar mutum ba tare da ƙa'ida ba. Wannan shine abin da waɗanda suka haramta wannan nau'i na ciniki suka kafa hujja da shi. Amma dai wasu daga cikin malamai suna rinjayar da cewa wannan nau'i na ciniki ya halatta saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya aikata haka, tunda suna cewa abin da Nafi bin al-Harith ya yi na sai masa gida a Makka da niyyar cewa in Umar ya yarda ciniki ya tabbata, in bai yarda ba kuma za a bawa Safwan bin Umayya waɗannan kuɗin, to suna nuna cewa Umar ya yarda da wannan cinikin kenan. Don haka Umar idan ya sunnanta sunna to tana da ƙarfi, saboda yana daga cikin khulafa rashidun, halifofi shiryayyu waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na hore ku da sunnata da kuma sunnar halifofi shiryayyu. Sannan daga cikin hujjojin waɗanda suka rinjayar da magana ta biyu shine tunda dai sharaɗi ne kuma wanda aka yi cinikayyar da shi ya san sharaɗin kuma an yi masa bayani ya fahimta, to ya halatta a zartar da wannan sharaɗin tunda babu wani dalili na ƙarara wanda ya haramta shi. Sannan daga cikin dalilan waɗanda suka rinjayar da wannan maganar suna cewa wannan yana daga cikin abubuwan da zai taimakawa mai saye wajen ya ga cewa ya zage dantse wajen biyan kuɗin kayan da ya riga ya siya.
Idan ba manta ba, muna magana ne akan ƙa'ida mai mahimmanci daga cikin ƙa'idojin da suke da alaƙa da cinikayya, shine almuslimuna ala shurutihim, ma'ana musulmai suna kan sharuɗansu. Saboda haka abin da wannan ƙa'idar take nufi shine duk lokacin da musulmai suka yi wani sharaɗi, suka yi wani ittifaƙi akan wani abu, to ya wajaba a gare su su tsaya akan wannan sharaɗin. Ɗaya daga cikinsu bai halatta ya ɓata wannan sharaɗin ba sai da izinin ɗayan. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine idan misali ka sayi kaya a wajen mutum, kafin ka siya ka sanya masa sharaɗi cewa shine zai ɗauki kayan ya kai maka gida, to bai halatta a gare shi daga baya ya ƙi kaiwa ba, saboda almuslimuna ala shurutihim, ma'ana musulmai suna kan abin da suka sharɗanta. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine a babin cinikayya idan ka ba wa mutum gida da niyyar cewa wannan gidan na baka shi haya, kuma idan ka tashi dawo min da shi za ka dawo min da shi ne kamar yadda na baka, mana duk abin da ya lallace, duk abin da ya karye, to za ka gyara kafin ka bani, to ya wajaba a gare shi ya cika wannan sharaɗin. Yana daga cikin misalan wannan ka'idar wanda muka rufe da shi shine bai'ul arbun, ma'ana ba da adibas a ciniki. Ka bawa mai sayar da kaya adibas, ka ce ga wannan 100,000, in na ciko maka kuɗinka to ciniki ya tabbata, idan ban ciko maka kuɗinka ba to ka riƙe kuɗin. Malamai sun yi saɓani game da halaccin wannan cinikin, amma dai abin da muka rinjayar shine ya halatta matuƙar an riga an yi sharaɗi da farko. Na farko, saboda wannan ƙa'ida da ta gabata, almuslimuna ala shurutihim, ma'ana musulmai suna kan sharuɗansu. Abu na biyu shine kasancewar an samu Umar radiyallahu anhu ya yi wani nau'i na wannan aikin lokacin da ya wakilta Nafi bin al-Harith ya sai masa wani gida a Makka wanda zai yi kurkuku da wannan gidan. Shine shi Nafi ya sayi wannan gidan a wajen Safwan bin Umayya a kan dirhami 4,000 da niyyar cewa idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Umar ya yarda da wannan gidan, to ciniki ya tabbata, idan kuma Umar bai yarda da wannan gidan ba, to ciniki ya rushe. Wannan duk yana daga cikin ƙa'idar almuslimuna ala shurutihim. Akwai waɗanda suka haramta wannan nau'i na ciniki ba don wani abu ba illa saboda suna ganin cewa zai jawo a ci dukiyar mutane ba tare da ƙa'ida ba. Wannan ƙa'idar tana nuna mana girman addinin Musulunci, tana nuna mana sauƙin addinin Musulunci, tana nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi. Saboda addinin Musulunci yana lura da dukkan abin da yake maslaha ne, dukkan abin da yake ɓanna ne, to addinin Musulunci baya yadda bayi su aikata shi. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa, kuma ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne domin ya zama rahama ga talikai. Ya sanya wannan addini ne ba don wani abu ba illa domin ya zama maslaha ga bayi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Waɗannan matsaloli da muke karantawa na babin cinikayya, tabbas za mu ƙara gane irin yadda muke da buƙatuwa a gare su. Shi ya sa Umar radiyallahu anhu, saboda fiƙihunsa da kuma girmansa a addini da kuma yadda yake son tabbatuwa addinin Musulunci, ya kasance da bulala yake yawo a kasuwa. Idan ya ga wani wanda yake ciniki ba daidai ba, sai ya doke shi. Kuma Sayyidina Umar radiyallahu anhu, saboda mahimmancin ilimin kasuwanci, sai da ya sa wani mutum na musamman wanda zai dinga kula da ilimin na kasuwanci. Saboda haka lallai wannan yana nuna mana cewa ilimin kasuwanci ilimi ne da yake buƙatar cewa 'yan kasuwa su dage su koye shi saboda su ci halal ɗinsu, saboda su yi ƙoƙari su yi biyayya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda su nisanci zalunci, saboda ya zama cewa ba sa Faɗawa cikin abin da bai dace ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Insha Allahu ta'ala za mu haɗu da ku a wasu darasan waɗanda za su zo nan gaba. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa TV wanda yake watso shirye-shirye wanda al'umma suke amfana daga ɓangarori daban-daban na duniya. Kafin wannan lokacin da za mu sake saduwa da ku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.